من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم. كذلك يضرب الله للناس أمثالهم.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فيا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ikonsa da kaddarawarsa ya sake dawo da mu ma'ana a cikin wannan babban masallaci namu na Masjidul Ansar a cikin wannan karce a Folo, ko in ce Abini Duz Rinef. Allah madaukakin sarki ya yi muna jagora inda yau wannan wuni na bakwai kenan cikin wannan wata mai girma, watan Ramadan, wanda hijiriya 1444, inda muna nan dai muna bibiyan tafsirinmu na Allama Sheikh Abdulrahman bin Nasir As-Sa'adi, inda ajiya mun kai ƙarshen Suratul Ahqaf, inda yau da ikon Allah za mu tashi akan sabuwar sura wacce ita ce Suratul Qital. Ba'da bismillahir rahmanir rahim, malam ya ce da mu tafsiru Suratul Qital, bayani na wannan sura da ake kira Suratu Muhammad ko ka ce Suratul Qital. Wahiya madaniya, sannan ita kuma suran ita ma madaniya ce. Bayan Ubangiji madaukakin sarki ya buɗe ta da bismillahir rahmanir rahim, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum. Allah madaukakin sarki ya ce alladhina kafaru, lalle wa'annan da suka kafurta, wa saddu an sabilillah, suka toshe bayin Allah dangane da bin tafarkin Allah, adalla a'malahum, Allah ya ɓata ayyukansu ga baki ɗaya. Saboda haka duk mutumin da yayi sanadiyan hana wani gane hanyar Allah dan ya bita ko dan ya yi imani da ita ya yi aiki, to wannan ya sani aikin su ɓatacce ne, kamar yadda Allah ya ce Alladhina kafaru wa saddu an sabilillah adalla a'malahum. Allah ya ce walladhina amanu wa amilus salihati, lalle wa'annan da suka yi imani suka yi aiki nagari, wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin, suka yi imani da abun da aka saukar ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa huwa alqur'anu, shine alqur'ani, wa huwa alhaqqu min rabbihim, wanda sun san wannan qur'anin ma'ana gaskiya ne daga wajen ubangijinsu. Kaffara anhum sayyi'atihim, Allah ce za mu kankare musu ƙananan laifukansu, wa aslaha balahum, kuma mu gyara halayensu gabaki ɗaya. Zalik, sun samu wannan kankare laifuka da kuma mai gyara halayen, bi annal ladhina zalik, wannan ya faru ta me ɓata aiki na kafirai da kuma gyara aiki na masu imani, bi annal ladhina kafaru taba'ul batil, saboda su kafirai sun bi ma'ana abin da yake bata a wannan rayuwa tasu ta duniya. Wa annal ladhina amanu taba'ul haqqa min rabbihim, wanda su ko masu imani sun bi gaskiya daga wajen ubangijinsu. Allah ya ce ko kadhalika yadribu Allahu lin-nasi amsalahum, kaman haka Allah yake buga wa mutane misalai na me linnasi amsalahum, Allah yake buga wa mutane misalai na ma'ana me na ire-irensu, ma'ana irin na hanya ta muminai da kuma hanya ta kafirai. Ma'ana Allah yake bayyana wa mutane hanyar kafirai da kuma hanya ta masu imani. Ma'ana ya ce hadhihi al-ayat, wannan ayoyi da muka karanto, mushtamilatun ala dhikr thawabil mu'minina wa iqabil asin, ma'ana me sun ƙunshi ambatan ladan masu imani da kuma uquba ga waɗanda suka saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wasababi fi dhalika, dalili a cikin wannan, wa da'watul haqqi ila al-i'tibari bidhalik, ma'ana da'awa ta gaskiya, wa da'watul khaliqi, kai da kiran bayan Allah, ila al-i'tibari bidhalik, zuwa da lura da wannan ayoyin da aka karanto. Fakala, sai Allah ya ce allazina kafaru wa saddu an sabilillah, lalle wa'annan da suka kafirta suka toshe bayan Allah dangane da hanyar Allah, wa ha'ula'i ru'asa'il kuffar, wa'annan da suke toshe bayan Allah dangane da fahimta hanyar Allah ba kowa ba ne face su ne jagorori na kafirai, wa a'immatid dalala, da kuma shugabannin bata, wanda har a cikin musulmai ana samu, ma'ana jagorori wanda suke jagorantan 'yan uwa musulmai akan bata, ma'ana ka akan bidi'o'i da sauransu, wannan har cikin musulmai ana samu. Alladhina ijtama'u bainal alladhina ijtama'u na'am alladhina jama'u bainal kufri billahi wa ayati, wanda su wannan kafirai sun haɗu tsakanin kafircewa Allah da kuma ayoyinsa, wa saddu li anfusihim wa ghairihim, sannan kuma sun hana kansu da waninsu an sabilillah, dangane da fahimtar tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala, allati hiya al-imanu bima da'at ilayhi rusul, wanda tafarkin Allah shine imani da abunda manzanni suke kira zuwa gare shi, wa wattiba'ihi, da binsa. Fa ha'ula'i adalla Allahu a'malahum, saboda haka su wa'annan wanda suke hana kawunan suka hana waninsu daga fahimtar hanyar Allah, saboda haka sai Allah ya ɓata ayyukansu, ai abdalaha, Allah ya ɓata ta, ma'ana me wa ash na'am wa ashqahum bi sababiya, Allah ya sanya suka zamo matsiyata ta dalilin ma'ana mai hana kansu da waninsu fahimtar hanyar Allah madaukin sarki, sai Allah ya sanya su cikin marasa rabo. Wa hadha yashtamilu a'malihim, wannan ya ƙunshi ayyukansu, allati amiluwa, wacce suka aikata, liyakidu biyal haqq, dan su kulla wa gaskiya makirci, wa auliya Allah, kuma su kulla ma waliyan Allah makirci. Anna Allah ja'ala kaidihim fi nuhurihim, yanda Allah ya maida makircin su a cikin kirazan su. Falam yudriku mimma qasadu shay'an, sai ba su riski abin da suke nufi ba da kamai. Wa a'malihim allati Yarjuna an yathabu alaiha, da kuma ayyukansu wadda suke fatan su samu lada a kai, sai Allah ya ɓata ga baki ɗaya. Saboda me? Ba su gina aikin ba akan aiki na ɗa'a wa Allah da manzansa. Annallah sayuhbituha alaihim, lalle da sannu Allah yake ɓata wannan ayyukan nasu gare su akan su. Wasababu fi dhalika annahum ittaba'u al-batil, saboda a nan gidan duniya sun bi abin da yake na ƙaryace-ƙaryace da kuma ɓata. Wa huwa kullu ghayati la yudabbiruha la yuradu biha wajh Allah, ita ce dukkan wata hanya wacce ba a neman yaddan Allah da ita, min ibadatul asnami, na bautan gumaka, wal authan, da mutum mutuni, wal a'mal, da ayyuka, allati fi nasril batil, wacce suka aikata wajen taimakon ma'ana bata. Lamma kanat al batila kanat al a'malu li ajliha, yayin da ta zamo bata sai ya zamo kuma sun yi aiki dan bata din. Bi an qamu bima alaihim, suka tsaya da abin da ke kansu, min huquqin lahi, na haƙoƙin Allah, wa huququl ibadi alwajiba, ibadati kai, wa huququl ibadi wajiba, da kuma haƙƙin bayi na wajiba, wal mustahabba, da wanda suke mustahabbiya. Sai Allah bata aikin su. Allah madaukin sarki ya ce na'am, ko na tsallake? Eh, na tsallake. Na'am. Li'ajliha al-batila. Wa amma alladhina, amma wa'annan da suka yi, wa amma alladhina amanu, amma wa'annan da suka yi imani, bima anzalallahu ala rasulihi umuman, da abin da Allah ya saukar ga manzansa Annabi Muhammad a game ga baki ɗaya, wa ala rusulihi umuman, akan manzanninsa ga baki ɗaya, wa ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallama khususan, sannan kuma da akan manzan Allah a keɓe, wa amilu salihati, suka yi ayyuka nagari, bi an qamu bima alaihim, suka tsaya da abun da ke kansu, min huquqin lahi, na haƙoƙin Allah, wa huququl ibadati, wa huququl ibadil wajiba, da haƙƙin bayi wanda yake wajibi a kansu, wal mustahabba, da wanda suke mustahabbi. Allah ce kaffara Allahu anhum sayyi'atihim, Allah ya kankare musu ƙananan laifukansu, ai sigaruha shine ƙananan laifukan, wa kibaruha, da manyan. Wa idza kuffirat sayyi'atihim, idan aka kankare musu laifukansu, to najau min azabid dunya wal akhirah. Duk mutumin da aka kankare mai laifi ne, to wannan ya nuna cewa ya samu tsira daga azaban duniya da kuma ta gobe lahira. Wa aslaha balahum, kuma Allah ya gyara halayensu, ai aslaha dinahum, ya gyara musu addininsu, wa dunyahum, da duniyansu, wa qulubihim, da zukatansu, wa a'malihim, da ayyukansu. Wa aslaha thawabihim, kuma ya gyara ladansu, bitan miyatihi, ta yanda zai dada musu ladan, wa tazkiyatihi, da tsarkake shi, ma'ana aikin su ko ladan nasu. Wa aslaha jami'i ahwalihim, Allah ya gyara dukkanin halayensu. Wa sababu fi dhalika, dalilin da ya sanya Allah ya gyara halayensu, annahum, su ɗin nan sun kasance, annahum, su ɗin nan sun kasance, ittaba'ul haqqa, sun bi gaskiya, alladhi huwa sidq wal yaqin, wanda idan an ce alhaq ita ce gaskiya da kuma al yaqini, mashtamala alaihi hadha alquran alazim, da duk kuma abin da wannan alqur'ani mai girma ya kunsa, as-sadir min rabbihim, wanda ya gangaro daga wajen ubangijinsu, alladhi rabbahum bi ni'mati, wanda shi ubangijin shine ya reni masu imani da ni'imarsa, wa dabbarahum bi lutfi, sannan kuma me ya tsara ma'ana tadabiri nasu da tausasawarsa. Farabbahum ta'ala bil haqqi, Ubangiji ya rene su da gaskiya, fattaba'u, su kuma suka bi shi, fasalahat umurum, sai al'amuransu suka gyaru na duniya da na lahira.
Falamma kanat al-ghayatul maqsuda, yayin da ya kai makura wacce ake nema, lahum gare su, muta'allika bil haqqi, tana rataye da gaskiya, al-mansuba ila Allah, wacce aka dangana zuwa ga Allah, albaqil haq, wanda yake wanzajje kuma na gaskiya, almubin, bayyananne, ko gaskiya wacce take bayyananniya. Kanat alwasilatu salihatan bakiya, sai hanyar ta zamo za ta hada su da Allah ko za ta sadar da su ga Allah, sai ta zamo hanya ce mai kyau kuma take wanzajjiya, wanzajjiya ma'ana ladanta kuma wanzajjiya ce, cewa a koyaushe bayan Allah nagari suka yi aiki nagari, shi kuma Allah ya ɗau alkawari zai ba su lada. Kadhalika yadribu Allahu lin-nasi amsalahum, kamar haka Allah yake bayyana wa mutane misalansu. Ay me haithu bayyana lahum ta'ala ahlul khairi, ta yanda Allah ya muna bayanin mutanen alkhairi, wa ahli sharri, da kuma mutanen sharri. Wa zakara li kullin minhum sifatan ya'rifuna biha, ya ambata ma kowane ɓangare sifan da za a gane shi da ita, wa yatamayyazuna, kuma za su bambanta daga 'yan uwan nasu. Liyahlika man halaka.
ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة.
Sake liyahlika.
ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة.
Na'am. Allah ya ce dalilin da muke bayanin mutanen kirki da kuma ma'ana me mutanen banza, Allah ce liyahlika man halaka an bayyana, dan mai halaka ya halaka akan hujja, yanda ka san rana ta fito tantagariya, ma'ana ko fari fet, to haka duk mutumin da zai halaka sai dai ya halaka akan hujja, ba wai ya halaka ba ne akan hujja ba ta zo, a'a, hujja ta zo yanda ka san rana. Wa Yahya man hayya an bayyana, wanda shi kuma zai rayu, shi ma sai ya rayu akan hujja wacce take bayyananniya daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ce fa idza laqitumul ladhina kafaru.
فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم.
Na'am. Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yana jan hankalinmu ma'ana dangane da cewa a zama na addinin musulunci yau da gobe, duk yanda aka yi sai an samu ma'ana karawa tsakanin musulmai da arna. Musulunci ya koyar da mu shiri kamar yadda Allah ya ce wa iddu lahum mastata'atun min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bi aduwallahi wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum. Saboda kenan me a koyaushe musulmai Allah bai bar mu ya ce mu zauna kara zube ba, matuƙar mun san akwai abokanan adawan mu wanda muke tare da su. Kenan me ala ayi halin ya zamo muna cikin shiri, ba a ce mu nemi faɗan su ba ko su nemi faɗin mu, amma me lokacin da har faɗa ya auku to kar mu zamo a lokacin ba mu da shirin komi a lokacin za mu shiri. A'a, wannan musulunci bai koyar da mu wannan ba. Musulunci ya koyar da mu zama a cikin shiri. Shi yasa Allah ce fa idza laqitumul ladhina kafaru, idan kuka haɗu da kafirai a fagen yaƙi ko a fagen daga, ma'ana me sulhu za ku yi da su karin farko ko a'a ba maganar sulhu ba ce, yaƙi za a yi. Sai Allah ya ce ga abin da za ku yi, fadarbar riqabi, ku sari wuyoyinsu in ji Allah, hatta idza athkhantumuhum, har lokacin da kuka lallasa su da kisa, fashiddul wathaqa, sai ku kama na ɗaurewa ku ɗaure, ma'ana a matsayin bayi. Fa imma mannan ba'du, imma Daga baya ku yi musu kyauta, wa imma fida'an, imma kuma su bayar da kuɗi su fanshi kawunansu, ko 'yan uwansu su kawo kuɗi su fanshi su 'yan uwan nasu. Wannan haka ne Allah maɗaukin sarki ma'ana mai ya shar'anta muna. Wa imma fida'an hatta tada al-harbu awzaraha, haka za ku yi har sai lokacin da yaƙi ta aje mukamanta, ma'ana aka samu kwanciyar hankali, aka daina yaƙe-yaƙe. Zalik, Allah ya yi mana wannan bayani, ma'ana walan ya sha'ullahu lan tasar minhum, da Allah bai so ba, ya ku musulmai ko ya ku masu imani, ba za ku yi nasara akan kafirai ba. Musamman in kai la'akari da duniyan wancan lokaci, yanda musulmai suke da karanci, ma'ana ƙarancin adadi, ga ƙarancin makamai, ga ƙarancin abin hawa, amma me sai ga su da ikon Allah a je gurin yaki, ma'ana kuma sai su yi nasara. Allah ya ce to da Allah bai so ba, lan tasara minhum, ba za ku yi nasara akan su wannan kafiran ba. Kenan me wannan da san Allah ne ya ba ku nasara akan su, ma'ana akan su wannan kafirai din. Walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'din, Allah ya hada, ma'ana ya shar'anta yaƙi tsakaninku, ma'ana dan Allah ya jarrabi sashen ku da sashi, ma'ana ku masu imani Allah dan ya jarrabe ku da kafirai ne, ko ya jarrabe kafirai da ku masu imani, na a zo a kara, sai Allah ya ba da nasara ga bayinsa ko ga wanda ya so. Wallazina qutilu fi sabilillah, Allah madaukakin sarki ya ce, kamar mai tambaya yayi tambaya da ja dai kafirai su ko an kashe su a nan ba su da wata makoma face wuta. To sai kamar mai tambaya ce, Allah, to su masu imani da aka kashe a gurin yaƙin su ina makomansu? Sai Allah ce wallazina qutilu fi sabilillah, wa'anda su kuma aka kashe su ta hanyar daga addinin Allah, falan yudilla a'malahum, Allah ba zai bata ayyukansu ba. Allah ma'ana zai reni wannan aikin nasu ya ninninka musu da shi, ƙarshe ya musu sakamako da gidan aljanna. Gashi sayahdihim wa yuslihu balahum, da sannu Allah zai shiryar da su sannan kuma ya gyara halayensu. Wa yudkhiluhum aljannata arrafaha lahum, sannan kuma ya shigar da su aljanna wacce shi Allah ya yi musu bayanin ta tun a gidan duniya, cewa wal kamar yanda ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al musinin. Allah ce lalle duk wanda ya jihadi ta hanyar mu, to Allah ya fi da yawa Allah sun yi fito na fito da Allah, Allah ya halakar da su. Allah ya ce inna dammarnahum wa qaumahum ajma'in, Allah ya ce mun darkake su da mutanen su gabaki ɗaya, ba su kai labari ba. To haka kai ma yanzu wanda kake takama da dan ƙaramin karfinka kace za ka yi fito na fito da hanyar Allah ko addinin Allah, to ba za ka taba kai labari ba. Ko kai mai dukiya ne, ko kai mai mulki ne, ko kai mai ilimi ne, ko kai mai ƙarfi ne, ba inda wa'annan abubuwan za su kai ka face ma'ana me za su kai ka zuwa ga halaka. Allah shi kiyaye mu daga me irin wannan hanyoyi. Sai Allah ce afa man kana ala bayyinatin, shin wanda yake kan hujja bayyananniya min rabbi daga ubangijinsa, kaman zuyyina lahu su'u amalihi, yayi daidai da wanda shedan ya ƙawata masa mummunan aikin sa ya ce masa mai kyau ne? Ma'ana ansa ba za su yi ɗaya ba. Wattaba'u ahwa'ahum, kuma suka bi soye-soyen zukatansu. Ma'ana wanda ya aiki yake bin yake kan hanyar Allah, imani da Allah da manzansa, shin ya yi daidai da wanda shaidan ya ƙawata masa mummunan aikinsa kuma ya bi son zuciyansa? Ansa shine ba za taɓa yin daidai ba. Masu imani suke kan hanya wacce za ta kai su zuwa gaci, su kuma me wa'anda shaidan ya ƙawata musu mugun aikinsu ba inda zai tayya da su ya kai su face zuwa ga azaban Allah. Allah shi kare mu. To ina ga an ce lokaci yayi, za mu tsaya a nan, inda goben Allah kai muna rai za mu tashi matsalul jannati lati wa'ida almuttaqun. Abinda muka karanta na daidai Allah madaukakin sarki ya ba mu ladan shi, na kuskure kuma ƙarancin ilimi ne, Allah ya share daga zukatanmu, sannan kuma Allah ya fidda shi daga cikin kwakwalwanmu. Allah madaukakin sarki ya ba mu iko da yin aiki da abin da yake na daidai, na kuskure kuma ya gafarta muna. Sannan kuma a ƙarshe muna kira dangane da wannan tafsiri da muke yi Ga ja Ustaz nan da mataimakansa, ma'ana sun tsaya tsayin daka cewa za su rinka ɗaukan wannan tafsirin, ma'ana su rinka yaɗa shi ta kafa ta rediyo, sannan kuma da talbijin, suka ce za su rinka watsawa. Saboda wannan muke kiran 'yan uwa, wannan yau aiki na addini ba kan mutum ɗaya Allah ya rataya shi ba. Idan an ce aiki ne, ko da wani ya ce zai ɗauka, kar a ce a'a, kowa ya sa mai ido yanzu shi ɗin nan yanda ya karas. A'a, in kuka yi haka to ranar da ya gaza ku dukkan ku sai ku haɗa cikin kuskure. Saboda ka taimako ake, wannan ya kawo nashi, wanga ya kawo nashi, wanga ya kawo, sai a haɗa, sai ga aikin ba zai samu yankewa ba. Amma an ce a bar mutum ɗaya, to in yana nan to za a yi, to ranar da Allah ya kashe shi zai aika ka. Saboda aikin musulunci aiki ne na kowa da kowa, kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ma'ana in kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku. To in muna son Allah ya taimake mu, to lalle kowa ya yi ƙoƙari ya ga cewa yana taimaka ma addinin Allah. Kiran da muke shine wa'annan bayan Allah da suka ba da lokacinsu da kyamarorinsu na ɗaukan wannan tafsiri, na kuma za su yada a gidan rediyo da talabijin, to lalle mu rinka me haɗa na tamu gudunmuwa na ga cewa lalle muna taimaka ma wannan aikin dan aikin ya gudana, ma'ana kamar yadda ake buƙata. Domin me? Man dalla alal khairi ka fa'ili, ko man dalla ala alkhairi ko ala hudani ila alkhairi ka fa'ilihi, wanda ya nuni akan aiki na alkhairi kaman ya aikata. Saboda ka idan ka ɗebe dukiyan ka taimaka, kaman inda ya ce wallahu fi auni al'abdi ma dama al'abdu fi auni akhi, Allah yana cikin taimakon bawa matukan bawa yana taimakon, ga in tansurullah yansurkum. Saboda ka wannan duk hujjoji ne da ke cewa lalle mu taimaka ma addini. Ga kuma can manzon Allah da ya ce wanda a ma'ana me Allah ya shirya da mutum ɗaya ta dalilinka, mai yiwa ƙarfin da kasa ko dukiyan da kasa ko ilimin da kasa, sai Allah ya sa wani ya gane, wai da a baka taron garken raƙuma gwanda ma'ana ka yi aikin da wani ya gane, ya fi maka daraja, ya fi maka lada a gurin Allahu subhanahu wa ta'ala. Saboda ka mu rinka yin ƙoƙari wajen me, kamar yadda Allah ce wajahidu fi sabilihi bi amwalikum wa anfusikum, mu rinka jihadi taimakon addinin da dukiya da kawuna, ma'ana ta hanyar ƙarfi da ilimi, wannan duk ma'ana me kowane ɗaya kake da shi taimaka ma addinin Allah. Domin idan baka yi ba, Allah zai kawo waɗanda za su yi, kai kuma baka da ma'ana mai ka riga ka wuce, baka da labari. Ko ka ce ina ma a dawo da ni in gyara, ayya, wanda ya tafi baya dawowa. Saboda ka mu gyara tun me mu taimaka tun muna da rayuwa, muna da abin taimaka, muna da dama, kar mu bari dama ta kubuce muna, ko har mutuwa ta zo ta kwankwasa muna ƙofa. Wanda fa ta kwankwasa mai ƙofa wallahi ya tafi, ba uban da ya isa ya hana tafiyarsa, sai ya tafi. Saboda ka lalle mu yi ƙoƙari ma'ana me mu gyara, sannan ko mu taimaka. Nake cewa a nan wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah madaukin sarki ya muna jagora, Allah ya taimaka mana gabaki ɗaya, Allah madaukin sarki ya sa ƙarshen mu shine jannatul firdaus. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.